Addu'ar ihdinas siratal mustaqim. Ko da yaushe mu dinga addu'a ta neman tabbatuwa akan wannan tafarkin da shiryar da muke kai. Manzon Allah ya koya mana, Allahumma hadini fi man hadait, ya Allah ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar. Mu yawaita addu'a kuma mu sani mafificiyar shirya ita ce shiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai Allah ya ce walau ashraku, da waɗannan annabawa da ɗauran da iyayensu da sauran ‘'yan uwansu da sauran zuri'arsu da muka shiryar za su yi aiki wanda yake na shirka, su bar abin da muka umarce su na tauhidi, to kar ku ji wai mu ku rudu da me, kar ku rudu da cewa annabawan Allah ne, wane ne din Allah ne. Allah ya ce lahabita anhum ma kanu ya'maluna, da duk abin da suka aikata wanda suke sa rai su samu lada a gurin Allah, Allah da ya lalata shi. Wannan ya nuna mana haɗarin shirka. Kun ga a cikin wayannan annabawan ai ba Annabi Muhammad, su 18 Allah ya lissafo mana a cikin wannan sura, a cikin wannan ayar, ayoyin nan da muka jira wannan sura ba Annabi Muhammad. To shi ma Annabi Muhammadin ambatan shi ya zo, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari cikin suratul Zumar ko?
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Ubangiji ta'ala ya ce walaƙad uhiya ilaika, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad, wa ilal ladhina min qablika. Kun ga anzu ana nuni ko? Kuma mun yi wannan wahayin zuwa annabawan da suka zo kafin ka, ba kai muka fara wannan wahayin akan ka ba. Menene saƙon da yake cikin wannan wahayi? La in ashrakta, wallahi in ka sake kai shirka, la yahbatanna amaluka, aikinka duka sai ya lalace, wala takunanna minal khasirin, kuma zaka zama cikin tababbu. Wannan kunga ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Shine malamai suka ce fardan wa taqdiran, Allah yana nuna cewa inda za a ce annabawan nan su yi. To kuma ku duba, Allah ya tunatar da manzon Allah ya ce wannan wahayin kamar yadda muke gaya maka wannan magana mun gaya wa annabawa kafin ka, kuma ga ta Allah ya ba mu labari ko walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malun. Lokacin da Allah ya gaya wa waɗannan annabawan, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Yaqub, Yusuf, Ayyub, Harun, Alyasa, Ilyas, ai ba Annabi Muhammad bai san an yi ba. Shine Allah a can yake masa rifarin cewa mun yi wahayi zuwa gare ka wa ilal ladina min qablik. Wannan ya nuna hadarin shirka. Ya kai dan uwa, idan har Allah yana jan kunne ga annabawa cewa su kiyayi shirka, matsayinsu bai wuce in suka yi shirka Allah ya ɗauki matakin da yake so a kansu ba, ina ga kai karan kaɗa miya da baka san matsayin da kake kai ba. Saboda shirka ba a taɓa saɓawa Allah da laifin da ya kai girman shirka ba, ba a taɓa yi ba. Shirka cutarwa ce ga Allah, zalunci ne ga Allah. A cikin layin sabo da zalunci babu abin da ya kai shirka girma. Saboda haka mu guji shirka. Daga cikin illar shirka tana hana zaman lafiya a zuci. Duk mushriki bai da zaman lafiya a zuci shi. Wannan spiritual security din da muka faɗa ko psychological security, ka kalli mushriki da kyau bai da shi a tare da shi. Saboda ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da tauhidi da kadaita Allah ake samun natsuwa a zuci. Saboda haka mu kiyaye. Sannan mushriki idan ya mutu akan shirka, Allah ya haramta masa aljanna, ba zai taba shiga aljanna ba. Wanda ya mutu yana shirka, Allah ya yi alkawarin ba zai yafe masa ba, ba zai taba yafe mai ba. Saboda haka mu guji shirka, kan mu yadda a ɗora mu akan abin da yake shirka ne, mai sagegeduwa da imaninmu. Ina fatan mun gane. So saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Ina ganin sai mu dakata nan ko? Akwai ragowar aya biyu da take da alaka da wannan, to amma gaskiya lokaci yayi, kuma masu Talabishin suna mana magana cewa muna exceeding lokaci, saboda galibi kun san abin nan ɗin talabijin awa 1 ne. To so ake ma a awa ɗayan ka ba da 'yan wata ƙofa ta minti 2 ko minti 3 wanda za a sa abin nan na first abin nan da kuma closing, sannan kuma da inda za ka ɗan ba da gap a ɗan saka wannan ɗan clip da zai juya ya juya kafin a sake sa program. An gane ku? To tunda ba gudu muke ba, sai mu dakata a nan insha Allahu ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Ubangiji ta'ala muke roƙa ya datar da mu ya kuma kai mu gobe cikin aminci. Allah Ubangiji ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu ya kuma karɓi ibadarmu ta wannan azumi da muke kai. Saboda haka sai mu yi addu'a. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙa a matsayin shi na Ubangijinmu kuma mai jin kanmu, mai tausayinmu, wanda ya umarce mu da mu roƙe shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ka gafarta mana gangancinmu da mantuwanmu da kuskurenmu. Ya Allah, muna tawassuli zuwa gare ka da sunayenka mafiya tsarki da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka irin roƙon da annabawanka suka roƙe ka da kuma bayi nagari. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka a lokacin da muke tabbatar da cewa mu bayinka ne waɗanda muka cika duniya da sabo da laifuka, amma muna taƙama da cewa ya Allah, kai ne mai gafarta zunubai. Allah ka gafarta mana zunubanmu gaba ɗayansu. Ya wanda babu wani zunubi da yake gagararsa ya gafarta shi, Allah ka gafarta mana duka zunubanmu. Allah, mun tabbatar da ni'imarka a kanmu, mun tabbatar da zunuban da suke tare da mu. Allah ka yafe mana dukkan kurakuranmu. Ya Allah Maɗaukakin sarki, muna kawo kuka zuwa gare ka na yanayin da muke ciki. Kullum wannan yanayi ƙara ƙamari yake yi a ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmai. Ya Ubangiji, ya Ubangijin sammai da ƙasai, ya sarki guda ɗaya, ya wanda ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da mataimaki, bai da abokin tarayya, ya wanda babu wani abu da yake gagararsa, Allah ka kawo musulmai ɗauki a ko'ina suke. Allah ka haɗa kan musulmai a ko'ina suke. Allah ka zaunar da musulmai lafiya a junansu a ko'ina suke. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka ba su ikon tunkarar matsalar da take tare da su a ko'ina suke. Allah ka magance wa musulmai wannan matsala ta rashin haɗin kai da ta rashin zaman lafiya. Allah Maɗaukakin sarki, ka magance wa musulmai a ko'ina matsalar abokanan gabansu waɗanda suke nufinsu da sharri a ko'ina suke. Allah Maɗaukakin sarki, wannan mugun nufi da waɗanda ba musulmi ba suke nufin musulmai da shi, Allah ka mai musu kansu. Allah, muna kallon abin da yake faruwa ƙasar Falasɗinu, wanda ƙasashen kafirai suka haɗu suka yi taron dangi a kai. Yanzu kuma ga su sun ƙara aukawa kan Iran, ga Afghanistan da Pakistan suna cikin sa'insa da neman gwabza rigima, ƙasashe ne dukkansu na musulmai. Ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala, idan zunubanmu ne suka ja mana, Allah ka yafe mana. Allah, idan jarrabawa ce, Allah ka ɗauke mana ita. Allah, idan kaidi ne da dasisa da makirci na kafiran duniya, ya Allah Maɗaukakin sarki, ka warware shi. Allah, kai ne mai mafi alherin warware masu makircin masu makirci, Allah ka warware shi. Allah ka inganta rayuwar musulmai a ko'ina suke. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah, wa'annan 'yan bandit da 'yan Boko Haram da sauran 'yan ta'adda da suke aiki na ta'addanci, kashe mutane, azabtar da su, halaka dukiya da amfanin gona da abinci, ya Ubangiji maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka kawo ƙarshen wannan al'amari. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Allah, ga masu mulkinmu nan masu tausayi da hankali da lissafi a cikinsu, Allah ka ba su ikon sauke nauyinsu.
Allah, dukkan waɗanda ba sa jin tausayinmu, ba ta tamu suke ba. Allah, dukkan waɗanda gabansu suka tasa kawai su saci dukiyar al'umma, su haifar da mugunta da zalunci, ya Allah Maɗaukakin sarki, ka raba mu da su. Allah, ka nesanta mu da su. Allah, ka raba su da mukaman da suke da shi. Allah, waɗanda suke ƙoƙarin haddasa rashin zaman lafiya da husuma a wannan ƙasa tamu da tsakanin al'umman musulmai a ko'ina, Allah ka haddasa husuma a cikin zukatansu. Allah ka balbala wutar jahannama a cikin zukatansu. Allah ka hana su sakewa. Ya Ubangiji subhanahu wata'ala, waɗanda za su shiryu cikin 'yan ta'adda, Allah ka shiryar da su. Wanda ba za su shiri ba, Allah ka sa makamansu su zama ajalinsu. Ya Allah, ka albarkace mu, ka albarkaci rayuwarmu da ta zuri'anmu. Allah, ka ƙaro mana daga cikin arzikinka mai albarka mai amfani. Allah, duk abin da za ka ba mu, ka ba mu wanda zai amfane mu. Allah, ka albarkaci 'ya'yanmu da zuri'anmu. Allah, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da danginmu. Allah, ka saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah, ka ba su ladan tarbiyyar da suka yi mana. Allah, ka ɗaukaka su, ka ɗaukaka darajarsu a duniya da lahira. Ya Ubangiji, dukkan masu taimakon addinin Musulunci a ko'ina, a gida da waje, da dukiyarsu da iliminsu da amfaninsu da ƙarfinsu da lafiyarsu da dukkan abin da Allah ya ba su da experience ɗinsu da consultation ɗinsu, ya Allah, ka ci gaba da taimaka musu, ka ci gaba da tausaya musu. Allah, ka kula musu da iyalansu da zuri'arsu. Ya Allah, dukkan mabukata, kowa da buƙatar shi ta alkhairi, Allah ka biya masa. Kafi mu saninta, ya Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.